Sai da maganin kwari, mosquito, cockroach, bedbug, ants, fly, scorpion. Muna sai da maganin grass, muna sai da powder, muna sai da famfuna na sprayer, na fumigation, house to office and camper.
Irin kayan gona kuke sayarwa da yawa a shagon ko?
Muna sai da kayan gona, muna sai da iri, muna sai da chemical na kwari da na ciyawa.
Wani irin ƙalubale kuke fuskanta a wannan kasuwanci?
Eh, ba mu da ƙalubale akan harkokin kasuwancinmu. Tunda dai duk abin da za mu siyar, mu muna siyo ainihin kayan kamfani ne. Ba mu cika siyan kayan da za a zo a ce wannan ba shi da kyau ba, ko kuma irin produce ne na gida. Ainihin kayanmu na kamfani ne mu muke sayarwa. Da haka ba mu da ƙorafi game da kwastomomi. Kuma daga guri-guri ma suna turo mana kwastoma. Don musamman ma ni da maƙocina ma, shi wancan abokin kasuwanci na, musamman daga wani gurin za a turo cewa inda za a sai kaya a zo wajenmu, saboda mu muna sai da kayan kamfani ne. Insha Allah, wanda an sai kayan mu ba za a samu ƙorafin na kamar an sai mara kyau ba, ko kuma bai abin da ake so ba.
Adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin?
Kasa ina koya musu sana'a. Ni a yanzu haka ina da kamar yara biyar wanda na yi wa freedom. Banda kuma wanda muna koya musu harkokin yadda za su dinga harkar fumigation, ko wanda za mu ɗora talla su koyi sana'as. Don muna da wannan, kuma muna ba da sari ko katan-katan ko dozin, muna sai da pieces.
Shawara za ka ba matasa masu son shiga irin wannan kasuwanci naku?
Eh, lalle shawarar da zan ba matasa duk mai son harkar nan, na farko dai kai gaskiya a cikin lamarin sana'arka. In ka riƙe gaskiya a cikin lamarin ka, sannan na biyu kuma ka sai kaya masu kyau wanda za a so a ji daɗin shi har a kai ma tallan shi wani wuri, a turo ma da kwastoma. Kamar mu dai alhamdulillah yadda ake mana. Dan sha Allah duk wanda muke harka da su, wasu ma za su zo ce an turo su daga nisan guri ne saboda an ce su zo nan, lalle kayan mu masu kyau ne. To duk wani wanda yake son sana'a nan, in dai zai sayi da kaya original na kamfani, ba irin wanda ake a gida ba, to in Allah ya yarda ba zai samu ƙalubale a harkokin sana'arsa ba.
Shi wannan sana'a taka tana buƙatar sani. Kai kana noma ne ko kuma ya abin yake?
Eh, ina noma, ina yin noma, ina taɓa noma kuma ina kasuwanci na sadidan.
A matsayinka na manomi, ga wanda yake manoman da suke siyan kayayyakin wannan, wace shawara ya kamata ka ba su?
Shawarar da zan ba manomi, in dai mutum yana son ya harka noma, to lalle lalle ya san ya fara tanadar da wasu abubuwa wanda in dai yana son ya abunsa ya masa yadda zai yi mai kyau, to kafin ya fara yin noman nan ya fara tsara tsara aikin da zai samu ya ga ya condemning ɗin duk wani seed da zai fita a cikin gonan shi. Ko da bayan ya yi shuka ba tare da ciyawa za ta zo ta dami abincin shi ba. Duk da dai akwai wanda za ka iya amfani da shi ko da ciyawa ya fita a cikin abinci, ya select ɗin ciyawa ya bar abincinka. To amma wannan duk ƙarin kashe kuɗi ne. Amma akwai matakin da za ka biyo wanda tun da farko za ka yi condemning ɗin duk wani seed da yake a wurin na ciyawa, wanda in har ka ta in ciyawan ka, in shukan ka ya fita, zai fita ba tare da wani ciyawa ya zo ya affecting ɗin shi ba. Ballantana ka samu ƙara wani kashe kuɗin siyan wani maganin select ɗin ciyawa na daban.
Ya kake ganin tasirin wannan sana'a taka?
A tasirin wannan sana'a kan alhamdulillah, in dai za ka sa gaskiya a cikin lamarin, ka riƙe gaskiya kuma ka sai da kaya mai kyau, to insha Allah za ka samu ci gaba a cikin lamarinka. Insha Allah, tunda ni dai Allah da insha Allah dai ina gani tunda dai daga ƙasa dai da na faro, yanzu dai alhamdulillah ina da shi shagon chemical guda biyu, banda kuma wani abun na daban.
Wace shawara za ka ba mambobi masu irin kasuwanci?
Shawarar da zan ba su kawai su riƙe gaskiya a lamarinsu. Na biyu kuma su dinga sai da kaya masu kyau. In dai za ka sai da kaya original, ba za ka samu matsala a cikin harkokinka ba. Kuma sannan ka dinga saisaita musu farashi yadda ba za ka dinga takura mutane ba. To in kana samun haka, to za ka iya samun kwastomomin da za ka yi mamaki kai kanka.
Yanzu ga manoma da suke kallon wannan shiri, wani Albishir za ka musu na jan hankali game da abubuwan kayayyakin da kuke sayarwa?
Eh, albishin da zan musu gaskiya, in dai suna buƙatar son su samu abubuwa cikin sauƙi, to lalle in sun same mu kan za su samu abubuwa cikin sauƙi wanda za su yi harkokin nomansu ba tare da sun yi ɓannar kuɗi ba sosai. Kuma insha Allah in dai suka bi hakan, to za su ga amfanin abun. Duk yanda muka riga muka haɗu muka fara harka da mutum, insha Allah zai ji daɗi, mu ma kuma za mu ji daɗi, don ba za mu takura maka ba yanda za ka takura a cikin yanayin harkokin kasuwancinmu da za mu yi da kai.
Za ka faɗa mana nau'in abubuwan da kuke sayarwa a wannan shagon?
Eh, muna sai da kamar maganin ƙwari na harkokin kayan fruit haka, da harkokin kayan su masara haka, su wake, su tumatiri, duk dai da sauran wani kayan dai fruit da wani kayan noma. Muna sai da ainihin chemical nashi na ɓangaren insect. Sannan kuma muna sai da ainihin chemical ɗin shi na ciyawar shi, ko kafin ta fita ko bayan shuka ta fita, duk muna da wannan magungunan da yake sarrafa ciyawa. Sannan kuma muna da seed na shuka kamar su kabeji, su cucumber, su onions, su pineapple, su watermelon, su carrot, su kabeji, su green, su ayoyo, su kabeji, su white zobo, su red zobo, su tomatoes, su watermelon, duk muna siyarwa. Da na kamfani kamar Agric kenan, da kuma ordinary local one, duk muna sai da su. Kuma muna sai da fertilizer, buhu ko mudu, duk muna siyarwa.
Da fatan alheri ga al'ummar da kuma 'yan kasuwa.
A fatan alheri, ina fatan alheri ga duk wanda yake harka irin tawa, da kuma duk wanda ma yake harkar kasuwanci, in dai ya riƙe gaskiya a cikin lamarin shi. Kuma ina ƙara bawa masu sana'a, duk sana'ar da za ka yi, ka riƙe gaskiya da amana. In dai za ka riƙe wannan abu guda biyun, to insha Allahu za ka ga ci gaba a cikin lamarinka. Ba za ka samu ƙalubale ba. Ko da ka goya wani, ka yaye wani, ka koyar da wani, to tsarin da ya ga kana yi, to shi ma haka zai ɗauka. To kuma alhamdulillah, insha Allah duk wanda muka goya da wanda muka koyar da wanda muka yi freedom, insha Allah suna kwaikwayo yadda muka ɗora su a kai kamar yadda suka ga mu ma muna yi.
Yanzu wani ya kalli shirin nan yana so ya mu'amala da kai, menene address ɗinka da wace namba waya za a same ka?
Eh, address ina Aso Road, IMI Plaza, shine ainihin head office nawa. Sannan kuma akwai second shop nan unguwar Kanawa, kusa da Kilifa Saloon. Sannan kuma ainihin address ina inda nake zaune, ina gidan Adamu Gwari Jakada, a nan muke zaune. Kuma duk sanda zaka zo zaka same mu, ko da mun motsa ban mu nisa ba, saboda ba mu nisa da gida da gurin da masana'antarmu da makwancinmu. Sannan kuma akwai lambobin wayanmu wanda duk sanda ka tashi neman mu, in dai ka neme ta a lambar nan, zaka nemi a lambar, to ba za ka samu matsala ba, za ka same mu. Kamar lambar ita ce 080 89 87 07 55. To insha Allah duk lokacin da kai kiran wannan lamba ba za ka rasa mu ba, za ka same mu insha Allah.